Assalamu alaikum warahmatullah. ‘Yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Iran ba kamar ƙasashen Larabawa ba ce 'yan daji. Iran ƙasa ce mai tarihi. Wannan daga bakin wani babban general kin ƙasar Faransa. Netanyahu da Isra'il bayan sun ci mutuncin Majalisar Ɗinkin Duniya, yanzu wai suna so Majalisar Ɗinkin Duniya ta zo ta cece su a sababin bama-bamai jiya da Iran ta kai musu, musamman ma a wasu garuruka da ake kiransu Dimona da Arad. Iran bayan ta ce ma duniya gaba ɗaya bama-bamanta masu tashi suna iya zuwa nisan kilomitar 2000, sai muka gani ta je ta bugi wani wuri a nisan kusan kilomitar 4000. Yanzu duniya duka ta rikice. Wani babban general kin ƙasar Faransa ya hito yake magana cewa sababin da ya sa Iran har yanzu take riƙe da wannan yaƙin, ya ce ba abun mamaki ba ne. Ya ce Iran ba kamar ƙasashen Larabawa ba ne wanda amma shekaransu zuwa 60 ne kawai da aka gina su, Larabawa ne cikin daji ba san komai ba. Wannan haka shine general ya faɗi, ba wai ni na faɗi ba. Ya ce Iran ƙasa ce ta yi tana da amma dubunan tarihi, kuma tarihin Iran ana zancen kusan amma shekara 3000 suka yi a wurin. Furs ne su, Faris ne, suna nan a wurin sun jima. Ya ce mutane ne wanda suna da tarihin jimurcewa, suna da culture, sun san ya suke tafiya da harkokin ƙasarsu, shi yasa har yanzu suke wannan jimurcewa. Ya ce Iran ƙasa ce wanda ta gina mutane ma'ilmanta dubunnai a cikin kowane fanni, ƙasa ce wanda tana da strategy na yaƙi da yawa da suka yi. Tarihi ko shekara dubu nawa ne a baya baya ƙarya, tun da ana maimaita shi ne kwana ɗaya zuwa kwana biyu su ne suke zuwa wannan dubunan shekarun. Ya ce shi ne yasa Iran take da wannan ƙarfin. Abin da ya nuna na cewa Turawa dai kam na Europe suna ɗan sanyi-sanyi shiga wannan yaƙin ne. Anan zance mu musulman duniya mu ci gaba da addu'a, wannan tsoron ya ci gaba da zama a cikin zuciyan Turawa, musamman ma European kin da sauransu, don su nisanci wannan yaƙin. Tunda a yau ana magana na cewa Trump ya rikice, yana so dole Turawa su zo su kama musu cikin wannan yaƙin, amma Turawa har yanzu sun ja da baya, sun ce ba yaƙin su ba ne. Daga kuma har-hare da Iran ta kai jiya a ƙasar ƙaramar ƙasar Yahudawan zamanin nan, a wasu gari guda biyu da ake kiran shi Dimona da Arad da hamma ita Tel Aviv king. Bayani ya hito da yawa na cewa mutane da yawa sun mutu a Isra'ila. Mutane suka rikice suka hito, hashi da kanshi Prime Minister ƙasar Isra'ila ya zo yake zancen wai cewa a je a yi zaman gaggawa a Majalisar Ɗinkin Duniya a kwamiti na tsaro. Wannan bidiyon da kuke gani, ambassador ne, jakadan ƙasar Isra'ila ne a UN a 2024, kenan shekara 2 da suka huce. A lokacin da aka yi wani babban taro, lokacin da suna kashe-kashe a cikin Gaza, Majalisar Ɗinkin Duniya Security Council sai suka yi zaɓen na cewa dole ne a buɗe wuri, wai ba ma zaɓen a tsaye da yaƙi fa da Isra'il take kashe-kashe a Gaza, a suka ce a buɗe ƙofofin sa abinci da tallafi ga ƙasar Gaza. Wannan abun shine ya ɓata ma Isra'ila, shine ambasadan su ya zo a gaban duniya gaba ɗaya ya kawo wannan mashinkin ya ciccira. Wannan shine chart, shine ƙa'idodi na Majalisar Ɗinkin Duniya. Jiya nan wai yanzu Isra'ila tana so a zo a zamna a Majalisar Duniya da a yi ma Iran magana. Ku difan munafuncin Yahudawan nan. Har a cikin wani abu abun dariya wanda cikin daren nan jiya wasu sai suke post daga ƙasar Isra'ila wai na cewa suna cikin ruɗani, suna cikin wahala, tun da gaskiya jiya Iran ta yi musu bama-bamai amma masu tsanani. To daga cikin Isra'ilan sai wasu suka je bisa Twitter X suka rubuta wani dai a ciki abun da zan baku da ya rubuta, ya ce muna cikin lokaci mai tsanani, ya ce ku yi addu'a. To addu'an da mutane suka yi abun mamaki ne. A cikin wasu wanda ya ta rubuta addu'a ta ce muna addu'a ka Allah ya sa missile da Iran take da su ƙare. Shi kuma wani ya ce muna addu'an Isra'ila ta sha ruwan na mugun abun da ta yi ma wannan da ta yi ma Gaza. Wasu suka ce su ba su buƙatan wani abu da yawa, addu'an su ɗaya kawai, abun da Isra'ila ta yi ma Gaza su ma kawai su yi, ba su buƙatan ƙari, ba su buƙatan rage. Abu yau da ya nuna ma duniya na cewa, tunda ni dai ban gani ba a ce ƙasa tana cikin yaƙi, mutane suna jin daɗi ana kakkashe su, sai abin da yake faruwa da Isra'ila nan.
A sababin na cewa duniya duka ta gaji da wa'annan Yahudawan, da musamman ma mujirmancin da suke yi, kuma su dawo su riƙa nuna kamar su ne wai victim, su ne ake kashewa. Maƙaryata, Allah ya ƙara dammara su gaba ɗayansu. Daga wajen shi kuma shugaban ƙasar Amurka ya ce a jiya, ya ce ya ba ƙasar Iran kwana 2, awa 48, su buɗe wurin nan da ake kiran shi Hormuz Strait, inda jiragen ruwa ya kamata su riƙa hidawa da man fetur daga ƙasashen Larabawa, wanda Iran ta rufe wurin. Iran ta ce a ciki ya ce idan ba su buɗa ba, zai bugi power plant, wurin samun energy na ƙasar Iran. Wannan abu a ƙa'ida na duniya ya zamanto kamar cewa mujirmanci ne na duniya, tunda bakka zuwa ka cire ma ƙasa ruwa, baka zuwa ka cire ma ƙasa energy, baka zuwa ka cire ma ƙasa wurin shiga abinci. Amma wa yake maganan ƙa'idodin duniya idan wayannan mutanen suna nan wanda sun taka duka ƙa'idodin duniya? Iran ta maida mashi ta ce to idan su kuma aka buge su, suka ce dukka wayannan ƙasashen na kusa inda akwai wuraren energy wanda sun shahi ƙasar Amurka, ita ma za ta buge su. Ku riƙa mamakin kullum menene yasa Iran take bugon ƙasashen Larabawa, tunda ita Iran ta ce za ta riƙa bugon wuraren Amurka. To sai mu riƙa tunanin ta ne za ta riƙa bugon ƙasashen Larabawa? Ai ba wurin Amurka ba ne. A'a, yau duka wayannan ƙasashen Gulf kin kamfanonin ƙasar Amurka ne suke zuba amma hannun jarinsu a ciki, yawancinsu, kashi babba a cikinsu. Misalin in kun ɗauki amma Saudi Aramco, Aramco fa ƙasa kaman sunan shi ma sunan Amurka ne, kaman
Arabian American Oil Company, yanzu ana kiran shi Aramco Saudi.
Kenan Iran ta duka ku gani tana buge-buge wuraren sojawa ko wuraren energy duka don cewa ne wayannan wuraren da suke ƙasashen Larabawa na ƙasashen Larabawa ne, amma Amurka ce take bunƙasa ita ma da shi, shi yasa take kai musu wannan bugun. Za mu gani bayan awa 48 kin zuwa gobe menene zai faru. Iran da bumabumanta na cewa suna nisan kilomitar 2,000 ake magana. Kilomitar 2,000 ga ɗan Nijar, idan mun diba kilomitar 1,000 kamar daga Niamey ne zuwa Zinder. To ka yi shi sau biyu, shine nisan da bumabuman amma Iran suke zuwa. Amma a jiya sai muka gani ta bugi wani wuri a Ocean Indian, wani wuri ne wanda yake can ƙasan Afirka kusan Mauritius. Nisan wurin nan kusan kilomita 4,000 ne, abun da ya rikita duniya gaba ɗaya. Na cewa yanzu su har ƙasan Turan nan suna gani na cewa in sun ɓata ma Iran rai, bama-baman Iran tana iya kai musu, ana zancen su London, su Paris, su Rome. Shine daga wajen shi kuma Prime Minister ƙasan Israel yake cewa ai dama na gaya muku Iran haɗari ce, ku zo mu haɗa gwiwa don mu yaƙe su. Turawa dai sun yi shiru. Zan yi maganan wurin da ƙasar Iran kenan ta buga a wajejen Ocean Indian, wuri ne na ƙasar Afirka. Mauritius ƙasa ce da a Faransa, amma Ingila ce take da riƙe da shi. Sannan kuma duk da cewa a 2025, shekaran da ta wuce, sun ba ma Mauritius mulkin shi, amma wurin sojawan da yake cikin nan wanda Amurka da Ingila take aiki da shi, sun sa wasu ƙa'idodi a bisan shi, wani wuri da ake kiran shi Diego Costa. Mun yi bidiyo daban da shi don kusan har yanzu cewa Afirka ana yi mana mulkin mallaka. Sai mu haɗu da ku da sauran ƙarin bayani na abubuwan da suke faruwa a wannan yaƙin. Mu yi ci gaba da addu'an Allah ya ba Iran nasara a bisa kan duka maƙiyan addini, a bisa kan duka maƙiyanta, kuma mu ma ƙasashen mu Allah ya kawo mana tsaro da zaman lafiya. Sai mu haɗu da ku kenan insha Allah. Allah ya kama mana, Allah ya samu dace.